Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da safiya, da fatan an wayi gari cikin ƙoshin lafiya. Yau take Asabar, 9 ga watan 12 na shekara ta 2023. Kasance tare da mu a cikin labaranmu na safe. Daga ni naku mai karantowa, Ismail M. Jafar. A cikin labaran za ku cewa Abdulmumini Ƙofa ya musanta rahoton cewa NNPP na shirin haɗa kai da jam'iyyar PDP. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya amince da wasu naɗe-naɗen muƙamai a gwamnatin tarayya. Abdulrahman Kawu Sumaila ya ce saboda zaɓen shekara ta 2027 ne ake neman kujerar Abba Kabir. Ta tabbata wasu muƙarraban gwamnan Ondo suna samun haɗin kai daga gare sa. Wani mai tsabar ƙaunar Muhammadu Buhari ya ci burin ganin tsohon shugaban ƙasar a wajen ɗaurin aurensa. Sanata Kashim Shettima ya ce shugaban ƙasa ya umarci a gina ababen more rayuwa a garin da sojojin Najeriya suka kai hari. Yayin da ake dakon hukuncin kotun ƙoli a Kano, ƙungiya a Arewa ta tura saƙo ga kotun ɗaukaka ƙara. Ministan ƙwadago da ƙaunar ma'aikata Simon Lalong ya buƙaci 'yan Najeriya da su taya shi da addu'a. Ministan wutar lantarki a gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ya shirya gagarumin taro zai sauya sheƙa zuwa jam'iyyar APC. Dino Melaye ya faɗi gaskiya kan zargin ya karɓi biliyan 3 daga Atiku da kuma Dangote kafin zaɓen jihar Kogi. Kwamishiniyar yaɗa labarai a Ondo ta ce babu dalilin da zai sa gwamna Akeredolu ya yi murabus. Kasance tare da mu domin jin cikakkun labaran dalla-dalla. Kanun labaran kenan, ga cikakkun labaran dalla-dalla kamar yadda muka saba. Abdulmumini Ƙofa ya musanta rahoton cewa NNPP na shirin haɗa maja da jam'iyyar PDP. Ɗan majalisar ya ce rahoton da ke yawo ƙanzon kurege ne da babu ƙurmushin gaskiya a cikinta, inda ya bayyana cewa kowa ya bayyana dalilinsa wajen ganin cewa jam'iyyar Kwankwaso ta haɗa ƙawance da APC, LP ko kuma PDP, inda ya ce hakan kawai ƙanzon kurege ne, yayin da wasu al'ummar da ke yaɗa wannan lamari, inda ya bayyana cewa ba su da sahihin bayanin wannan al'amari. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya amince da wasu naɗe-naɗen muƙamai a gwamnatin tarayya. A nasa shawarar dai daga fadar shugaban ƙasar ta nuna an naɗa shugabanni a hukumar NCDMB da majalisar NPC, inda shugaban ƙasar Najeriya ya bayyana cewa ya amince da dukkanin naɗe-naɗen da aka yi, ya kuma ƙara da cewa dukkanin abin da yake yi sai yake ga ya kawo sauƙi a faɗin Najeriya da ci gaba mai ɗorewa, inda ya ce yana sane da halin da talakawan Najeriya ke ciki, sannan nan ba da jimawa ba zai kasa su a farin ciki. Ya ƙara da cewa jama'a su yi haƙuri ganin cewa yadda abin kullum yake ƙara yin tsamari. Shugaban kuma ya ƙara da cewa yana nan yana zuba ido da kuma bincike kan wadda suka kai hari a jihar Kaduna, inda ya bayyana cewa za a biya diyya sannan za a gina ababen more rayuwa a ƙauyen. Abdurrahman Suleiman Kawu Sumaila ya ce saboda zaɓen shekara ta 2027 ne ake neman kujerar Abba Gida Gida. Duba da abin da ya faru a Osun, ina sa ran nasara a kotun ƙoli kuma na yi imani za su yi mana adalci. Ni ba lauya ba ne, amma akwai shari'o'i da dama irin wannan. Abba ya shigo NNPP kwanaki 40 kafin zaɓe, inda ya bayyana cewa wannan babban nasara ne da ya samu a rayuwarsa. Sannan zaɓen Kano kowa ya san zaɓe ne aka yi wanda aka yi zaɓe na gaskiya babu maguɗi, amma ana so a ƙwace musu mulki da ƙarfin tuwo. Ya kuma bayyana cewa al'ummar jihar Kano su dage da addu'a ganin cewa sun samu nasara a kotun ƙoli. Ta tabbata wasu muƙarraban gwamnan Ondo suna tafiyar da mulkin ne ba tare da sanin gwamnan ba, inda aka bayyana cewa kwamishiniya ta tona asiri, ta bayyana gaskiya, inda ta yi rubutu wasiƙa zuwa ga mataimakin gwamna. Har yanzu gwamnan na fama da rashin lafiya kuma ya koma zama a gidansa na jihar Ondo, inda aka bayyana cewa mutane da dama na ganin cewa gwamnan ya dace yi murabus, ganin cewa baya cikin ƙoshin lafiya, sannan ba iya tafiyar da mulki yadda ya dace. Jama'a dai da dama suna ta tofa albarkacin bakin su ganin yadda kullum rashin lafiyar nasa ke ƙara tsamari, inda suka ce ya kamata ya yi murabus sannan ya fita ƙasar waje neman magani. Bai dace ko da yaushe a ce shugaba marar lafiya ne ko ba iya gudanar da mulki a ce shi ne akan garakan mulki ba a ƙa'idan demokuraɗiyya. Wani matashi mai tsabar ƙaunar tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya ci burin ganin tsohon shugaban ƙasar a wajen ɗaurin aurensa. An yi dace, tsohon hadimin shugaban ƙasar Najeriya ya yi masa abin da bai yi tunani ba da ya ji labarin a Twitter. Yanzu haka dai da ake shirin ɗaurin auren wannan saurayi, katin gayyatarsa ya je wajen shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari, inda shi kuma ya ɗauka masa alƙawarin cewa zai halarci ɗaurin auren nasa domin nuna masa ƙauna da kuma yadda ya fahimci halin rayuwa, ya kuma nuna masa shi masoyinsa ne na asali, inda Buhari ya bayyana cewa masoyan gaskiya ba sa taɓa canjawa, sannan wanda suka san ni sun san cewa ni mutum ne mai gaskiya. Sanata Kashim Shettima ya ce shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya umarci a gina abubuwan more rayuwa a garin da sojoji suka kashe masu maulidi, inda ya bayyana cewa hakan na da dangantaka da ganin cewa shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi adalci ganin ya binciko waɗanda suka kai wannan hari kan masu maulidi, inda ya bayyana cewa ana nan ana gudanar da bincike, kuma duk wanda aka kama da hannu dumu-dumu a cikin wannan al'amari za a hukunta shi daidai da laifin da ya aikata. Yayin da ake dakon hukuncin kotun ƙoli a Kano, ƙungiya a Arewa ta tura saƙo ga kotun ƙarin da kotun ɗaukaka ƙara, inda ta bayyana cewa ya kamata a yi adalci, da ta kuma buƙaci jama'a da dama su ci gaba da yin addu'a wajen ganin cewa an samu nasara a ɗaukaka ƙaran da aka yi a kotun ƙoli, in ba haka ba za a samu babban naƙasu a jihar Kano. Ministan ƙwadago da ɗaukar ma'aikata Simon Lalong ya buƙaci 'yan Najeriya da su taya shi da addu'a yayin da yake tunanin babban mataki na gaba da zai ɗauka, inda ya bayyana cewa mutane da dama na ganin gazawarsa, inda suka ce Najeriya ana fama da tsadan kayayyakin noma, abin da suke yi na farko ganin cewa an sauko da dukkan kayayyakin noma. Ministan wutar lantarki a gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ya shirya gagarumin taro inda ya bayyana cewa zai sauya sheƙa zuwa jam'iyyar APC daga jam'iyyar AA. Wasu na alaƙanta hakan da ganin cewa tamkar Bola Ahmed Tinubu yana so ya mai da Najeriya ƙarƙashin inuwar jam'iyya ɗaya. Dino Melaye ya faɗi gaskiya kan zargin ya karɓi biliyan 3 daga Atiku da Dangote kafin zaɓen Kogi. Tsohon sanatan wanda ya tsaya takara a inuwar PDP ya sha kaye a hannun Ododo na APC. Sanata Melaye ya kuma bayyana darussan da ya ɗauka a zaɓen da aka yi a ranar 11 ga watan Nuwamba, inda ya bayyana cewa an yi rashin adalci tsantsa, sannan an nuna cewa dimokuraɗiyya ba ta aiki a Najeriya. Kwamishinan yaɗa labarai a Ondo ta ce babu dalilin da zai sa Gwamna Akeredolu ya yi murabus. A cewarta har yanzu bai gaza ba, yana aikinsa duk da yana fama da rashin lafiya. Har yanzu dai gwamnan baya zuwa ofis, ya tare a gidansa na Ibadan a jihar Oyo. Wata ƙungiyar Arewan ta faɗi ainihin wanda ya kunno rikicin siyasar da ake fama da ita yanzu haka a jihar Kano, inda ta bayyana cewa jama'a da dama suna Allah wadai da abubuwan da ake ƙoƙarin faruwa a jihar Kano, inda suka ce ya kamata a yi adalci ganin cewa Najeriya tana cikin wani hali, sannan jihar Kano jiha ce wanda bai kamata a mata irin wannan shishshigi ba. Mai alfarma Sarkin Musulmi ya ce za su matsa har sai an yi wa mutanen ƙauyen Tudun Biri adalci. Alhaji Sa'ad Abubakar ya yi magana mai jan hankali kan jefa bam a taron Musulmi a Kaduna.